Assalamu alaikum, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa qala ta'ala wa bil najmi hum yahtadun. Da taimakon Allah mun wayi gari Asabar 13 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 12 shekara ta 2024. A yau cikin taimakon Allah, Kamar yana cikin burji na Jauza'a, yana cikin manzila ta Surayya, yana taslisi da Zuhara, yana kuma tasdisi da Muriha. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 12:22 na rana zuwa ƙarfe 1:19, sai ƙarfe 7:07 na dare zuwa ƙarfe 8:10, sai ƙarfe 2:27 na tsakar dare zuwa ƙarfe 3:30. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta Suratul Mulk ƙafa ɗaya, zan tura da taimakon Allah sura. Bayan sallama a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta Ya Jamilu Ya Jami'u 197. Da taimakon Allah za ka samu cikan muradi a cikin buƙatar da kake neman yardar Allah da kuma samun ijaba cikin taimakonsa. Sa'o'in Zuhara da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 10:27 na safe zuwa 11:24, sai ƙarfe 5:07 na yamma zuwa ƙarfe 6:04, sai kuma ƙarfe 12:22 na dare zuwa ƙarfe 1:24 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin Ya Razzaƙu 308, Ya Muƙitu 550, sai kuma a karanta Kulu washrabu min rizqillah guda 14 domin neman arziki, ka fi ƙarfin abin da za ka ci da sutura da abin da duka za ka samu rayuwa cikin aminci. Allah zai yassare maka duka. Muna roƙon Allah da ya sanya abin da muka yi daidai hadiyya ga manzon Allah. Abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Yau rana ce ta Asabar. Sirrin dai shine istighfari 77,777 domin neman taimakon Allah. Ya yi wa al'umma musamman.